Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.
بسم الله الرحمن الرحيم. قال هل علمتم ما فعلتم بيوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. قال هل علمتم ما فعل يوسف وأخيه إذا أنتم جاهلون؟ قال sai Annabi Yusuf bayan ya karanta takarda ta babansa, ‘yan uwansa sun masa koke-kokensu, kuma sai suka yi irin abin na CID ɗin, domin dama babansu ya ce in kun je fata hasu min Yusuf wa akhihi wala ta'asu min rauhillah innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Ku je ku bincika, ku bincika labarin Yusuf, za ku samu labarinsa da shi dan uwansa, ku bincika. Ba kar ku ɗebe tsammanin rahama Allah, ba mai ɗebe ƙaunan rahama Allah sai dai wanda ba musulmi ba. Falamma dakhalu alaihi qalu ya lazizu masana wa ana durru. Da suka shiga wajen sarki Yusuf, Annabi Yusuf, ba su yi maganan bincike ba tukuna, sai suka ce su dama aikin su kenan, wato su faɗi abin da su ɓoye abin da ya fi damun su akan abin da ya dame su, ko su faɗi abin da bai dame su ba. Suka ce masana wa ana durru wa jina bi wadati muzjatin fa aflina al-kayla wa tasaddaq alaina inna lazim mutasaddiqin. Wa abubuwan da suka fara faɗi kenan, koke koke, ranka ya daɗe mun zo, masana wa ana durru, da mu da jama'a mu yanzu kan abu ya kai mana inda ya kai, yunwa ta kai mana inda ta kai, har ma abin da za a sai abin awun ma yanzu ya ƙare, saboda haka muna cikin matsuwa, muna cikin wahala da mu da iyalanmu duka. Wajina bi da'atin muzjiyatin, mun zo da wasu abubuwa wanda suke na musayan awu din, amma ba irin wanda mutane suke so ba ne. Abubuwan duk ba su da martaba, ba su da daraja, abun ƙi ne, ba wani mai kyau ba, wanda in an gansu ba za a ɗauke su da kima ba. Fa afu lana kaila, amma duk da haka dai kai mana irin halin naka, ka cika mana awu, wa tasaddaq alaina, kuma ka ba mu sadaka. Inna Allaha yajzil mutasaddiqin, Allah zai saka wa masu yin sadaka, masu kyautawa. A nan malamai sun ce to shi Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shi kadai ne ake keɓance shi a cikin annaba wanda ba cin sadaka, tun daga nan nassi annaba sun ce kai ka ba mu sadaka, mun gamu da wahala, mun gamu da matsi, ka ba mu sadaka, Allah zai saka wa masu sadaka. Qala hal alimtum ma fa'altum bi Yusuf wa akhihi idan antum jahilun. To daga faɗi wayannan maganganu sai tausayi ya kama Yusuf, ya ce ina tambayan, shin kun san abin da kuka yi wa Yusuf kuwa da ɗan uwansa Bunyaminu lokacin da ba ku san lamarin zai zama haka ba? Kun san abin da kuka yi wa Yusuf da ɗan uwansa Bunyamin lokacin da ba ku san lamarin zai zama haka ba? Idan tun jahilun?
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتق ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين.
قالوا أئنك لأنت يوسف؟ قال أنا يوسف وهذا أخي قد من الله علينا إنه من يتقي ويصبر فإن الله لا يضيع أجر المحسنين. قالوا sai suka ce a'a a'a a'a, shin kai ko kai ne Yusufun ne? Ko kai din ne Yusufun ne? Qala ana Yusuf wa hadha akhi, lalle ko ni din ne Yusuf kuwa, kuma dan uwana din ne wanda muke uwa ɗaya uba ɗaya, wanda kuka ce in yasrik faqad saraka akhul lahu min qablu.
Ni din ne da dan uwan na da kuka ce in yayi sata ma dan uwansa ma ya taɓa yin sata, ni ne, ni din ne ko wannan dan uwan nawa ne, amma bai faɗi maganar satar ba. Sun san dai dan uwansu ne kam. Ana Yusufu, ni ne Yusufun dai da kuka sani. Wa haza akhi, wannan kuma dan uwana ne wa dan Rahilu, wanda kuka ce in yayi sata ma dan uwansa ya riga shi yin sata. Wa haza akhi kan manna Allahu alaina, mu da alhamdulillah mun gode wa Allah, Allah ya yi mana kowane irin alheri, Allah ya yi mana baiwa yadda duka ake nufi da mu. An jefa ni a rijiya, an sai da ni, an bautar da ni, wata mace ta tashi neman ɓata mini suna, Allah bai yarda ba, mata sun tashi ɓata mini suna, Allah bai yarda ba, har na je kurkuku, har dai Allah dai ya min dukkan alheri, na gode wa Allah. Kan manna Allahu alaina, kuma mun gode wa Allah yau da Allah ya sada mu da ku bayan dogon dadewa. Kan manna Allahu alaina innahu man yattaqi wa yasbir. Ina so in gaya muku, duk mutumin da ya ji tsoron Allah ya yi haƙuri, to shi ma Allah zai masa alheri. Mun ji tsoron Allah, mun yi haƙuri, Allah ya saka mana. Innahu, dukkan mutumin da man yattaqi, ya ji tsoron Allah, wa yasbir, ya yi haƙuri da mutane, kuma ya yi haƙuri da ƙaddara, fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Ya zama mutumin kirki kenan, Allah ba zai tozartar da ladan masu kyautawa ba, masu tsoron Allah, masu kyautawa jama'a.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين.
قالوا تالله لقد آثرك الله علينا وإن كنا لخاطئين. قالوا, sai ƴan annabi suka ce, tallahi mun rantse da Allah, qad asaraka Allah alaina, wa haƙiƙa Allah ya ɗaukaka martabanka, ya fifita ka kam ga yadda Allah ya mai da kai, mu kuma ga yadda Allah ya mai da mu gabanka. Lalle Allah ya fifita ka, ya zaɓe ka akan mu. Tallahi laqad asaraka Allah alaina wa in kunna la khati'in. Mu da abin da muka yi duka mun yi kuskure. Kaɗa, wato kaɗa da larabci mutum ya mummuna abu da gangan shine ake ce kaɗa. Amma in ba da gangan ba ne kuskure sai ce akhda, ai masa fi'ili ruba'i. Wannan ce khati'un, wanda ya laifi da gangan, khati'un mai laifi. Wanda kuma yayi laifi a cikin kuskure sai ce mukhti'un, mai laifi. Amma ko wannan da gangan na sulasi din, na ruba'i kuma a cikin kuskure yayi shi. Saboda haka ake ce in nasina aw akhtana, ba aw ba aw akhtana. Innahu man yattaqi wasbir fa inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Qalu, suka ce, tallahi mun rantse da Allah, laqad haqiqa wallahi asaraka Allah alaina, Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka akan mu, wa in kunna la khadi'in. Mu da abin da muka yi duka mun yi ne a cikin kuskure, mun kuskure, mun yi maka laifi, mun yi maka laifi.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين.
قال لا تثريب عليكم اليوم يغفر الله لكم وهو أرحم الراحمين. قال sai Annabi Yusuf ce, ba komi, ba komi, babu zargi akan ku, na riga na yafe nawa. Tunda na yafe nawa, na tabbata ni ma na yafe nawa, balle Allah kenan. Yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Domin duk yadda na ji tausayin ku na yafe muku laifin ku wanda kuka yi mini, Allah ya fi ni jin tausayi, zai yafe muku. Anan shi ya yafe nasa, kuma ya roƙi Allah nan da nan ya yafe musu nasu. Da yake haƙƙin guda biyu ne a haɗe, akwai haƙƙun lahi, akwai haƙƙul abdi, domin kullum akan samu haƙƙi guda biyu sun zo sun haɗu. Akwai haƙƙi na Allah shi kaɗai, akwai haƙƙi na Allah yana haɗe da bawan Allah. To wani lokaci sai Allah nasa ya rinjaye, wani sa'i ya sa na bawan nasa ya rinjaye a cikin karamcinsa. A nan Yusuf aka yi wa laifi, shi ma Allah an masa laifi, kuma tun da yake gashi an saba wa uba, an faɗi maganar da ba daidai ba, an halakar da ɗan uwa, an yi wahal da shi, to an masa laifi. Shi ma Allah da ya hana waɗannan abubuwan na cuta an masa laifi. To shi kenan yanzu shi wanda aka yi wa laifi ya ce ya yafe, kuma ya roƙi Allah wanda fi kowa tausayi shi ma ya yafe. Amma shi Yaqubu in an roƙe shi an ce ya abana astaghfirna dhunubana inna kunna khati'in, zai ce saufa astaghfirukum rabbi, da sannu dai zan nema muku gafara. Wato sai ya sa da Yusufa kenan, ya ji yaya aka Yusuf ya yafe musu, Domin ko ya nema musu gafara wajen Allah, in Yusuf bai yafe ba, ba za ta sha ba. Saboda haka ce saufa, sai wani lokaci, wato sai ya sadu da Yusuf ya ji me ke tsakanin su tukunna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sha irin waɗannan wahaloli na ƴan uba. Shekararsa 13 a Makka ba da bai sha ba. A zo a same shi yana sallah, a taka wuyansa ne, a kawo ma'aifar jaka a zuba masa ne, a tona rami a hanyarsa ne, a sa masa kaya ne, a kashe masa sahabbansa ne, ba irin sharrin da ba a yi masa ba sallallahu alaihi wasallam. Da ƙarshe ma aka ce ana neman za a kashe, ana neman za a kashe. Allah da ikonsa ya fidda shi daga Makka, ya je ya ɓuya a wani kogon dutse, duk dai da irin shirin Allah, yadda Allah ya ga dama kenan. Wannan lokaci duka, lokacin da ake wahal da annabi ɗin nan, har yana ɓoye sahabbansa cikin gidaje yana kullewa, ko ya tura su wata ƙasa Habasha su je su ɓuya, duk Allah yana nan, soyayya da ke tsakaninsa da manzon Allah tana nan cike, ikon Allah kuma yana cike, darajojin manzon Allah kuma suna cike, amma haka Allah ya ga dama yayi don wannan irin jarraba. Sauro kawai ya tura kafiran Makka sai su mutu, amma bai haka ba. To sai suka tashi za su halakar da shi, ya je ya ɓuya cikin kogon dutse, ya kwana 3 ya fita, sannan ya je ya tare Madina. Ya tare Madina shekara 8, shekara ta 8, shekara ta 6 tukuna, ita yana begen zai je bana kam zai je Makka yayi umra, ya daɗe bai ga Ka'aba ɗakin Allah ba. Sai da ya je kusa da Makka sai ya ce amma a aika wa mutanen nan kar su ce mun zo faɗa ne, mu zo faɗa ba, mun zo ibada za mu yi mu koma abun mu. Da aka aika suka ce wasu yadda ya zo Makka ba, ga shiga Makka ba, ga shiga Makka ba zai shigo garin su ba. In ya zo da yaƙi ne suna shiri, in ba da yaƙi ba su shirya ba, ba zai zo garin su ba na ba. Shikenan aka yadda aka yi dai, aka zo aka rubuta takardar yarjejeniya, sai baɗi za su ba shi dama ya zo ya kwana 3, amma ban da bana, ga su ga garin fa. To aka yi wannan duka aka gama, shekara ta 7 ta zo, ya zo ya yi umra ɗin, da ya umra sai su ƙara masa ɗan lokaci, tun da yake ya yi aure a garin nan, ya auri Maimuna, su bar shi ya ƙara, su kasa ba su yadda ba, ba su yadda ba, ya bar musu garin su. Kwana 3 ka je wai garin su, sai ka bar musu garin su. Wani shekara ta 8 ya zo ya kame garin gaba ki ɗaya, gaba ɗaya kame garin a cikin watan azumi. Da ya kame garin gaba ɗaya ya zo ya dafe ƙofar Ka'aba, bayan ya gode wa Allah, alhamdulillahi allazi anjaza wa'adahu wa nasara abdahu wa hazama al-ahzaba wahdahu la shay'a qablahu wa la shay'a, wa Allah kirari, ya gode masa, Allah ya biya buƙata, Allah ya cika alƙawari, Allah ya kori gayyan banza, ya ɗaukaka musulunci, ya yi wa Allah kirari, sai ya dafe ƙofar Ka'aba, ce to kafiran suna gabansa. Yace ya ala makkata ma za tarawna anni fa'ilun bikum, yanzu be mutanen Makka ga kuna hannuna, yanzu me kuke zaton zan yi muku? To ku je ku koma can ina zuwa, ku koma Safa ina zuwa. Duk suka rugugu suka tafi Safa, ku je ku zauna ina zuwa. Za su tafi, sai Sayyidina Ali sai ya gaya musu, idan kun je ba ya ce ba ta rauna anni fa'ilun bikum ba, ku ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina, ku daga murya ku ce tallahi laqad asaraka Allahu alaina. Shikenan da ya je tara su ya hau kan Safa, ya ala makkata ma za tarawna anni fa'ilun bikum, yanzu mutanen Makka ga ku hannuna yau, me kuke tsammanin zan yi da ku? Suka ce akhun karim ibnu akhin karim, alqurba alqurba ya rasulullah, tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna lakhati'in. Yanzu me kuke zaton zan yi da ku? Idan ya ce a yanka fa shikenan sai yankawa, in ya ce bayi shikenan sun zan bayi. Yanzu me kuke tsammanin zan yi da ku? Ga ku da hannuna, ba irin sharrin da ba ku ba, yanzu ga Allah ya sa ku a hannuna, me kuke tsammanin zan yi da ku? Suka ce ya dan uwa mutumin kirki, dan dan uwa mutumin kirki, muna roƙon zumunta, muna roƙon zumunta, wallahi Allah ya zaɓe ka, ya fifita ka akan mu, mu ne muka yi kuskure. Tallahi laqad asaraka Allahu alaina wa in kunna lakhati'in. Sai ce izhabu fa antum tulaqa, ku je shikenan an sallame ku. Antum tulaqa, daga nan ne Hausa suka samu talaka, wai shi ba sarki ba shi ba bawa ba. Ku je yau dai ku ba bayi ba ne, amma ba ku da wata sarauta kenan. Izhabu fa antum tulaqa, nan Hausa suka samu talaka, shi ba sarki ba shi ba bawa ba. La tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, Allah zai muku gafara, wa huwa Allah shine arhamur rahimin.
Sai annabi ya gaya musu yadda dan uwana Yusuf ya faɗa mutanensa, ku je ni ma na gaya muku la tasriba alaikum al-yawma, shikenan na yafe muku, kuma Allah ya muku gafara, Allah mai gafara ne. Annabi ya faɗa mutanensa haka sallallahu alaihi wasallam, la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, Allah zai muku gafaran abin da kuka aikata game da ni, wa huwa shi Allah arhamur rahimina, ya fi dukkan mai tausayi tausayi, domin kowane mai tausayi ba zai ji tausayi ba sai Allah ya sa masa tausayi a zuciya, kuma in yayi tausayin ba zai iya yin abin da yake so duka yayi ba, amma Allah shine mai tausayi, shine yafi kowa tausayi, tausayinsa mai zartuwa.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين.
اذهبوا بقميصي هذا فألقوه على وجه أبي يات بصيرا واتوني بأهلكم أجمعين. Yaya labarin baba, yaya labarin baba? Suka ce wallahi baba kam tun da ka tafi ba wanda ya gane masa, sai kuka, sai kuka kullum, har idonsa ya fari, yanzu baya gane mutane, baya gane mutane, baya gane mutane, idonsa ya yi fari, sai bakin ciki. Ya ce to ga riga ta, ku je masa da ita, in kun je ku bashi wannan riga, in Allah ya yarda zai zama mai gani. To wannan riga mutane sun sha yin magana masu tafsiri, ko da yake tafsiran yawanci mutane sukan samu labarai daga cikin littattafan mutan da ya zama asalinsu kuma daga Yahudawa, babu abin riƙewa a ciki. Masu cewa rigar da Allah ya kawo wa Annabi Ibrahim ta Jibrilu lokacin da aka jefa shi a wuta, wuta bata ci shi ba, ita ce Annabi Ibrahim ya ba Ishaq, ita ce Ishaq ya ba Yaqub, ita ce Yaqub ya ba Yusufu, sannan aka naɗe ta aka sa ta cikin wani abu kamar laya wanda aka rufe da azurfa, yana Yusufu ne. To wannan tarihi da kyar zai tabbatar da waɗannan abubuwa. Na farko dai shi Annabi Ibrahim babban ɗansa shine Ismail ba Ishaq ba. Tsakaninsu da ƙaninsa shekara 13 kamar yadda muka karanta a cikin sura da muka hutu, suratul Hud. Ba zai ɗauki wani abu ya ba muhimmi wanda zai ba ya ba Ishaq bai ba Ismail wanda suka yi aikin ginin Makka, ginin Ka'aba tare ba. Sannan kuma inda wannan abu yana wuyan Yusufu ne lokacin da suka tuɓe shin nan, ba abin da za su rage a wuyansa wanda ba su cire sun gani menene a ciki ba. Lokacin da suka cire rigarsa suka jefa shi a rijiya, inda da wani abu har da azurfa a jikin abin, to za su kwalle abin su ga har su gano rigar. To amma ɗayan biyu, in ma dai mu'ujiza kurum ya nuna ga rigata a kai masa, in an kai masa rigata shi kenan Allah zai warkar da shi. Mu'jiza yana yin haka. Yanzu mun je Makka ba zanin Ka'aba ake bamu ba, a yayyanka zanin Ka'aba. Duk mutum wanda ya je ta hanyar gwamnati in yasa da manyan mutanen Makka sukan ba shi rigan Ka'aba, yankin rigan Ka'aba. To wannan yanki na rigan Ka'aba, wajen aihuwa in an jika za a samu sauƙin aihuwa, wajen wani rashin lafiya in an jika za a samu sauƙi. Yankin rigan Ka'aba, an san ko Ka'aba ba ta kai Annabi Yusuf daraja ba. Riganta wata rana Ahmadu ibn Hanbal, wannan ya masa mafarki, Shafi'i ya yi masa mafarki, ya ce ya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma ya gaya masa yadda lamarinsa zai zama. To da aka je aka gaya masa, almajirin nasa da ya je ya gaya masa, sai Ahmad ibn Hanbal ya tuɓe rigar, sai ce wannan rigar na baka ita, ita ce albishirin da ka kawo min daga malamin ka Shafi'i. Da ya dawo ya gaya masa, shi ne ya baka rigar jikinsa? Eh, to ni dai ba zan ƙwace rigar da ya baka ba, amma ka jiƙa min rigan ka bani ruwan isha. Rigar malami faɗan uwansa. To irin wannan mu'ujizozi ba za a yi inkarin su ba. Izhabu bi qamisi haza, ku tafi da wannan rigatawa. Izhabu bi qamisi fa alquhu ala wajhi abi, ku jefa shi a fiskar babana, ya ti basiran, zai zama mai gani, zai zo mini nan kuma yana gani. Watuni bi ahlikum ajma'in. To shikenan, ga abin hawa guda mai tanna baku, ga kayan da za ku kai wa baba, ga kayan da za ku kai wa jama'a ku, amma duk gaba ke dai ku taso ku zo mini nan. Wai an ce da ba in mutum ya yi tafiya ya dawo, tafiya bata yi kyau sosai ba.
Wato in ta yi muni ba zai dawo ba, in ta yi kyau ba zai dawo ba. Tafiya ba, in ta yi muni mutum ba zai dawo ba, in ta yi kyau kuma mutum ba zai dawo, sai dai ya ce a dawo, a zo a same shi in ta yi kyau. Ya ce da ku da jama'a ku duk gaba ke ɗaya ku dawo mini nan. To shi kenan ya aika musu da abin hawa guda metan, suka taso. To da aka kai riga, kamun mutumin da yake ɗauke da riga shine Yahuza, ce da Allah ni da na taɓa kaiwa rigar jini na sa masa baƙin ciki, ku bani wannan rigar murna in je in sa masa farin ciki. Aka bashi, da ya fito da rigar daga barin Misra, sai Annabi Yaqubu sai ya ji kamshin rigar, yace inni la ajidu riha Yusufa laula an tufanniduni. Kai, yau dai kam sai kamshin Yusuf nake ji, ba domin ku yara za ku ce tsoho tsufa ya kama shi ba. Sai suka ce a'a, jikoki sai suka ce baba, domin lokacin ƴaƴansa duk suna can ba su taso ba, jikoki ke tare da su. Sai suka ce a baba dai har yanzu baka mance abin nan naka Yusuf, Yusuf nan naka dai har yanzu baka lafi zalikal qadim. To shine aka kawo rigar aka jefa masa ita a fiskarsa, sai Allah ya bashi idonsa garau, ya bashi ƙarfinsa garau, ya bashi lafiyarsa garau. Sai shirin tafiya kenan. Idhabu bi qamisi hadha fa alquhu ala wajhi abi yati basiran watuni bi ahlikum ajma'in.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون.
ولما فصلت العير قال أبوهم إني لأجد ريح يوسف لولا أن تفندون. Yayin da matafiya suka bar Misra suka ɗauki hanyar zuwa Kan'ana, daga barin garin sai ya ce inni la ajidu riha Yusufa, yau dai kam kamshin Yusuf nake ji, laula an tufanniduni, ba don ku yara in na faɗa yanzu za ku ce tsoho tsufa ya kama shi yana maganan tsufa ba, da sai in ce ku kamshin Yusuf nake ji.
قالوا تالله إنك لفي ضلالك القديم.
Jikoki sai suka faɗi haka, qalu tallahi innaka lafi dalalikal qadim. Qalu sai jikoki suka ce wallahi baba tsoho har yanzu dai kana cikin abin nan naka na da, na tuntuni ɗin nan, na maganar Yusuf, maganar Yusuf ɗin nan na kuri, har yanzu kana cikin sa.
فلما أن جاء البشير ألقاه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم قل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون.
فلما أن جاء البشير ألقيه على وجهه فارتد بصيرا قال ألم قل لكم إني أعلم من الله ما لا تعلمون. فلما أن جاء البشير, يا إنما البشر ya iso wajen Annabi Yaqub, da ya iso wajensa alqahu ala wajhi, sai ya jefa rigar a fiskar Annabi Yaqub kamar yadda aka ce yayi. Daga jefa rigar a fiskar Annabi Yaqub nan da nan ko sai ya zama mai gani, ya zama mai gani, mai lafiyan gani, mai lafiyan jiki, komai nasa ya zama daidai. Fartadda basira. Qala alam qul lakum, me kuka gani? Ban faɗa muku ba? Inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun. Kullun ina gaya muku na san wani abu a wurin Allah wanda ku ba ku sani ba. Kuna ce Yusuf ya halaka tun yana ƙarami, kura ta ci shi, Yusuf ya halaka. Nace muku a'a, Yusuf yana nan, na yi magana da mala'ikan mutuwa, ya ce bai ɗauke shi ba, yana duniya. Kullum ina gaya muku haka, na faɗa muku Yusuf yana nan, na ce muku asallahu an yatiyani bihim jami'an. Ina roƙon Allah zai dawo mini da su duk gabaki ɗaya, da Yusufun nawa da na rasa shekara wajen 40, da shi Bunyaminun da aka riƙe aka ce wai yayi sata, da shi Raubilu wanda ya zauna ce shi ba zai bar garin ba sai dai in ne masa izini, to duk Allah zai haɗa mini su ya dawo da su. Duk na gaya muku wannan, ai na san wannan ku ba ku sani ba. Inni a'lamu min Allah ma la ta'lamun.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين.
قالوا يا أبانا استغفر لنا ذنوبنا إنا كنا خاطئين. To yanzu ‘yan uwan Yusuf sun dawo kenan, an kawo kayan tafiya, an kawo abin hawa, an kawo komai da komai, murna ta cika. Sai suka abin da muke so baba, ya abana astaghfir lana zunubana, baba kai mana gafaran zunubinmu.
Inna kunna khati'in, mu dai mun riga mun yi laifi, mun yi laifi, ya mana gafara, mun yi laifi.
قال سوف أستغفر لكم ربي إنه هو الغفور الرحيم.
Qala sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Yace to da sannu na nema muku gafara wurin Ubangiji na, innahu shi Allah huwa shine al-ghafuru mai yawan gafara, ar-rahim mai yawan tausayi. Don ya san laifukan guda biyu ne, akwai laifin da aka yi wa Yusufu haƙƙul adami, akwai laifin da aka yi wa Allah, wato haƙƙin shi Allah ɗin kenan. To haƙƙin idan Annabi Yaqub ya yafi haƙƙi na shekara da shekaru yana kuka, su ne suka yi masa wannan sababi na kuka. In Yusuf ya yafi haƙƙinsa da suka wahal da shi suka jefa cikin wannan abu, in ya yafi haƙƙinsa to akwai sauran haƙƙin Allah. To dama suna haɗuwa, haƙƙin Allah, haƙƙin ɗan adam. Wani lokaci na Allah ya yi rinjaye, wani lokaci na ɗan adam ya yi rinjaye a cikin karamcin Allah. Misalin haƙƙin Allah, duk abin da aka ce aƙida ne, to haƙƙin Allah ne. Misalin abubuwa duk na aƙida, cewa la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wannan haƙƙi ne na Allah tsakanin Allah da bawansa. Dole sai bawan ya kulle haka a zuciya, dole sai ya faɗa da baki, kuma ya imani da abubuwan da ake imani da su duka haƙƙin Allah ne. Ko duk abin da aka ce kaza haramun ne, to haƙƙin Allah ne, ba mai yafi abin. Abin da aka ce na ibada, to duk abin da aka ce na ibada to haƙƙin Allah ne, ba mai yafi abin. Sai dai ibada wanda take ta ba farlu ainin ba, farlu kifaya. Kifaya to haƙƙin ɗan adam yana shigowa, domin sallah farlu ainin ne, zakka farlu ainin ne, azumi farlu ainin ne, hajji farlu ainin ne, jihadi farlu kifayatin ne, amma shi ma jihadin ibada ne. Amma jihadi idan mutum an ce zai tafi jihadi, yana da uwa yana da uba, ubansa da wasu kace ba su yarda ba, to in ya tambaye, in ya gaya wa sarki, kamata ya sarki ce to shikenan, tunda ba su yarda ba ka bari. Don wani ya zo ya faɗa wa manzo Allah ce zan tafi yaƙi ya Rasulullah, amma uwata da ubana ba su yarda ba. Yace fa fihi ma jahid, ya ce to kaje kai jihadi wajen su, kaje kai jihadi wajen su. Ka ganin haƙƙin su kenan ya shiga, an rinjayar da haƙƙin su. To amma sauran haƙƙoƙi, abin da ya shafi dukiya haƙƙin ɗan adam ne. To amma haƙƙin duki Allah zai nuna masa yadda zai yi, haƙƙin ɗan adam yana da rinjaye a nan. Haka kuma haƙƙin abin da ya shafi ɗanka, jininka, haƙƙin Allah yana nan, haƙƙinka yana nan, amma haƙƙinka yana da rinjaye a nan. Misali, a'udhu billahi, Allah kiyaye ni, awwa mutum kisan kai, da aka yi masa kisan kai, ko ɗansa ne ko ƴarsa ne, Allah ya kiyaye. Suke na ce shikenan ku je, na yafe, na yafe, shikenan. Allah ma sai ce kai ka yafe, eh to ni ma na yafe. Amma fa da bai yafe ba, kashe mutumin da ya kisan za a yi. Amma ga haƙƙin Allah ga Adam, amma tunda yake ya yafe, to shikenan Allah ya rinja da haƙƙin sai ce to shi ma ya yafe. Haka dukiya, idan an maka satan kuɗi ko dukiyarka, in baka yarda ba, in ka kai ƙara wajen alƙali sai a yanke hannun ɓarawon. Amma daga kama shi tun ba kai shi alƙali kace ka yafe, shikenan sai Allah sai shi ma yafe. Amma banda in an kai kotu, in an kai kotu ya fi ƙarfinka, ya shiga haƙƙin Allah da haƙƙin jama'an ƙasa. Ha kuma idan waɗannan duka haƙƙin Allah yana haɗo da haƙƙin ɗan adam, haƙƙin ɗan adam yana rinjaye kenan wajen jinin da ya shafe shi, ko na jikinsa ko na jikin ɗansa, ko na kisa gaba ɗaya ko na cire hannu gaba ɗaya, ha kuma na dukiyarsa. Amma na wajen haƙƙin halattawa da haramtawa, misali idan mutum ya yi baƙo, abokinsa ne, masoyinsa, sai ya zo ya sauka gidansa, ba ɗakin baƙi, babu hotel, sai ce gidan nan nawa ne, matan nan nawa ne, gidajen ɗakunan nawa ne, ka zaɓi duk ɗakin da kake so, da matar da ɗakin duka na bar maka duk kwanan da za ka yi, na yafe maka. Sai in ya faɗi haka sai Allah ce to na ji, gidan da gadon da shimfiɗa Yadda ka yafe ni ma na yafe, amma matar a miƙo ta waje sai ta je ta yi idda. Ni ban yafe yau ba, ni kam yau ban yafe ba. Ta je tun da ka sake ta, ta je ta yi idda, in ta gama a tambaye ta, a tambaye danginta suna son wannan mutumin da kace ka bashi. In suna so sun yarda to a bata sadaki a ɗaura aure, amma ban da yau, yau kan ban yarda. Haramcin na sifa ne ba na zati ba ne. Da ne ba wanda zai faɗi haka a yadda. Haka ko mutum ya je yayi sata da kuɗin aljihu, Allah kiyaye, sai zo hotel ya ce a kawo nama, a kawo salad, amma da kuɗin satan zai biya. To in ya ci naman nan da salad ɗin nan da shinkafan nan, me ya ci? Haramu. Sai da ya ci ya gama ce malam na nawa kaci? Ya ce malam na nawa kaci? Ya ce na kaza. Ya ce gashi na biya. Kaga ya biya ya zama halal, amma da shi ya biya sai ya zama haramun, tunda yake haramcin na sifa ne ba na zati ba ne. To haka abubuwan suke. Akwai matan da haramcin su ya zama na zati, ba sa halatta, shi ake kiran tabidu tahrimi. Amma wanda aka ce matar, in aka ce mace kana riƙe da babarta ko ƙanwarta ko yarta ko tana cikin idda, duk wannan na haramcin na sifa ne, zai gushe. Idan kana auren ƙanwarta, ran da ƙanwarta mutu, to auren waccar sai ya halatta, ko ran da ka sake ta auren waccan sai ya halatta. Haka kuma wanda take cikin idda, in iddata ya ƙare sai ta halatta. To haka sifan haramun na sifa da haramun na zati. Haramun na zati dai baya halatta sai Allah ya ce faman iḍṭurra ghayra baghin wala adin fala isma alayh. Amma Allah ya ce ni ne na haramta, amma yanzu na ga kun matsu ba mafita, to na halatta muku a wannan ɗan lokaci. Yanzu kamar yadda mu'amalar banki yake a wurin mu musulmi, mu'amalar banki haramun ne, ba mu iya halatta shi, domin riba ne, ba mu iya halattawa. To amma yanzu mun zo wani zamani mai wuya wanda Yahudawa da Nasara suke iko da duniya. Duniya na hannun Nasara, dukiyar duniya na hannun Yahudu. Suke da bankuna, suke tafiyar da al'amura duka. Yanzu in muka ce mu musulmi ba za mu yi aiki da banki ba, abin da zai fara faruwa tukunna, rukunin musulunci zai zama guda huɗu, ba zuwa haji. To shi kenan, ashe kuwa maimakon a naƙasa musulunci ya zama mai rukuni huɗu, gara a yafe, a ba da dama. Sai Allah ce ya ba da dama, faman iḍṭurra ghayra baghin wala adin fala isma alayhi. Sannan daula ba ta zama sai da makami, ba yadda za a sayo makami sai ta hanyar banki. Ƙasa ba ta zama sai da makami, sai ta hanyar bankin ake sayo makami. Saboda haka akwai abubuwa ma ƴan kaɗan gwamnati za ta ce bata yadda a shigo da su ba, sai hankali ya tashi. Balle an ce ba shiga ba fita, kuma babu ba wata gada ta shigar da wani abu cikin ƙasa ko fitarwa sai ta hanyar gadar banki. Banki kuma haramun ne. To irin wannan kuma sai Allah ce shikenan na yafe. Misali kamar na cikin ƙasa kuma Ubangiji ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahluka wala taqtulu anfusakum. Yanzu in ka tashi da kuɗin ka miliyan 10 za ka je ka sayi wani abu a Lagos, amma ka zuba kuɗin a cikin buhuna, barayi suna gani lokacin da ka zuba kuɗin, to ba za ka kai Lagos ba da rai, in kai sa'a a ƙwace kuɗin a barka da ranka. Amma in ka je banki sai ka zuba a banki, sai su baka wata 'yar takarda ka sa aljihu, wai sunanta draft. Shikenan ka kiyaye kanka, sai ka je can kai cinikinka. Kaga kiyaye kai wajibi, kiyaye rai wajibi ne. To irin waɗannan duka ana duba su, shari'ar musulunci haka take duba, ta dubi nan, ta dubi nan, ta ga yadda za ta zartar. Akwai dokoki na emergency, to in ba emergency ba, ba amfani da su. Akwai dokoki na normal na kullum haka suke, akwai na emergency. To duk wannan wajen malaman masana abin ne ake samun irin waɗannan duka. La tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Sawfa astaghfiru lakum rabbi innahu huwal ghafurur rahim. Da sannu zan nema muku gafara wajen Ubangiji na, tunda yake haƙƙin akwai na Allah, akwai nawa da na Yusufu. Ni in na yafe nawa ban ga Yusufu ba, yaushe zan yafe haƙƙinsa? Saboda haka zan dakata sai na ga Yusufu, in ya yafe muku, in roƙa muku Allah, Allah muku gafara.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه فقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين.
فلما دخلوا على يوسف آوى إليه أبويه وقال ادخلوا مصر إن شاء الله آمنين. Lokacin da Annabi Yusuf ya ji labarin mutanensa suna tahowa, su mutum 72, kanin mata da ‘ya'ya da jikoki, sai ya shirya, ya sa mutane su fito, A fito za a tari babansa da jama'a su. Aka fito da yawa, da sojoji da 'yan sanda da ma'aikatan gwamnatinsa da mutane da bayi da menene, aka fito, aka zo aka buga masa wani wuri inda zai tare su ɗin, aka sa gadon sarauta. Sai aka zo da Annabi Yakubu ya hango abubuwan, da ya hango ce, "Me haka?" Aka ce, "Ai ɗanka ne Yusuf." Ya ce, "Ko dai wani basaraken ce?" "Ai shi ne sarkin, mun gaya maka shi ne sarkin." To shikenan sai suka gamu, Annabi Yakubu ya sauka ya dafe ɗansa Yahuza, Annabi Yusuf ya sauka, suka gamu, suka rungumi juna, suka yi kuka. Sai ya ce, "Bismillah, a shigo." Sai ya zo ya ɗauke ba, da suka zo ya zauna, shi Yusuf ya zauna kan gadon karagan mulkinsa. Da ya zauna sai aka zo aka yi ta gaisuwa ana sujjada, aka yi ta gaisuwa ana sujjada. To sai ƴan uwansa guda 10 nan da babansa nan da uwarsa, ƙanwar uwarsa ɗin nan, su ma sai suka faɗi suka yi masa sujjada. Da suka masa sujjada, "A hadha ta'wilu ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan." Ce, "Baba, yau mafarki na yau shekara da shekaru Allah bai nuna mana shi ba sai yau. Gashi Allah ya mai da shi gaskiya. Ga na ce inni ara ashara kawkaban wash shamsa wal qamara ra'aytuhum li sajidin. Na ga taurari 11, na ga rana da wata sun faɗi sun min sujjada. Kace in ɓoye kar in faɗa ɗin nan, to gashe ga fassarar mafarkin yau Allah ya kawo shi, ga rana ga wata ga taurari guda 11 sun faɗi sun min sujjada." To sai ce, "Amma baba, kai da iya ku taho nan." Sai ya ɗauke ya ɗora kan gadon sarauta, ya bar ƴan uwan nasa a inda kowa yake, su kan ya ɗauke su ya sa su akan gadonsa na sarauta don girmamawa. Mahaifiyarsa da aka ce mahaifiyarsa ce, ita wadda ta haife Rahilu, ta rasu ne tun lokacin da ta haifi Bunyaminu. To ƴar uwarta wadda suke uwa ɗaya uba ɗayan ita ce aka kira ta nan da mahaifiyarsa, ya dikkonsa ce, kuma ƴar uwar yar uwarsa ce kuma, saboda haka aka ce uwarsa. Wa rafa'a abawaihi alal arshi wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati, ya ce ya babana, hadha tawilu ru'ya min qablu qad ja'alaha rabbi haqqan.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا.
Wa qala udkhulu Misra in sha Allahu aminin. Yace musu, to shikenan, sai ku tashi mu shiga gari. Insha Allah a cikin aminci za ku shiga amintattu daga yau. Wato mutanen can wajen Sham ɗin, wajen ƙasar Babila ɗin, ƙasar Kan'an ɗin, suna jin tsoron Misra saboda mugun wuri ne wajen sarauta, suna zalunci, azzaluman sarakuna ne. To ya ce yau ku zo ku shiga garin Misra, amma hankali a kwance, ba tsoron zaluncin sarakuna. Mu ne sarakunan garin, babu tsoron, ku shiga cikin aminci. Kuma daga yau maganan wahalan awu, maganan a nemo abinci, maganan yunwa duk ta ƙare. Kuma yanzu ne aka so maganan, domin shekara 2 ne da shekarun yunwar, sauran shekara 5, amma duk dai ba za su sha wahala tun da yake sun shigo hannun Yusuf. Wa qala, ya ce, udkhulu Misra, ku shiga Misra, insha Allahu, in Allah ya so, aminina, cikin aminci, ba za ku ga abin da ba ku so ba, insha Allahu. Wa qala udkhulu Misra insha Allah amin. Wa rafa'a abawaihi.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم.
ورفع أبويه على العرش وخروا له سجدا وقال يا أبت هذا تأويل رؤياي من قبل قد جعلها ربي حقا وقد أحسن بي إذ أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي إن ربي لطيف لما يشاء إنه هو العليم الحكيم. Wa rafa'a abawaihi alal arshi, sai ya ɗaukaka darajar iyayensa da babansa da uwarsa alal arshi, akan gadon mulki ya ajiye su, kowa yana gani dan a ga darajarsu. Wa kharru lahu sujjadan, Sun faɗi sun masa sujjada irin na gaisuwa. A zamanin da tun daga Adam har kawo Annabi Isa alaihi salam, in an ga babban mutum ana masa dobale, a yi masa sujjada har goshi ya kai ƙasa, shine girmamawa. To amma zamanin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama an hana wannan. Ma'azu ya dawo daga Yaman, daga dawowarsa sai ya faɗi wa Annabi sujada. Annabi ya ce masa, me haka? Ya ce, ya Rasulullahi, na ga yadda ake wa manya a Yaman ne, mu kuma kai ne babban mu, saboda haka za mu riƙe maka irin wannan. Ya ce, ai ba wanda ake wa sujada sai Allah Ubangiji. Sannan wani balarabe ya ga Annabi yana wa'azi, sai ya ce, wannan me yake faɗa ne? Sai aka ce, ai annabi ne Allah ya aiko shi domin ya shiryar da mutane. Ya ce, ba zan, ya kamo damo, damo na hannunsa. Ya ce, ba zan yadda in masa imani ba sai damon nan nawa ya masa imani. Sai ya ce a kira balarabin nan, me yake faɗa? Da ya maimaita ce, kai damo, ina tambayanka, wane ne Ubangijinka? Sai ce Allah. Harshen nan nasa guda biyu sai ya zama larabci yake yi irin na Larabawa. Sai Allah mai sama, mai mulki a sama, mai iko a ruwa, mai iko a ƙasa, menene ya tagi wa Allah kirari, shine ubangijin. To ni wane ne? Yace kai ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ga daula man saddaqaka wa kad khaba man kazzabaka. Yayi ta wa annabi kirari. Sai balarabe ya ta makyarkita, ya ta makyarkita, ya yadda annabi yadda ya masa jiraja, ba kowa sujada sai Allah. Wata rana wani balarabe ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, an ce kai manzon Allah ne. Yace eh, gaskiya ne. To ka nuna mini wani abun da zan gani da ido na wanda zan je in ba da labari ce lalle na tabbata kai manzon Allah ne. So nuna maka. Yace a nuna mini abun mamaki da ya ce to je kira wancan bishiya ka ce Annabi Muhammad yana kiranta. Ya je ya tadda bishiya katuwa, sai ya ce Annabi Muhammad yana kiran bishiya. Bishiya ta yi haka ta zaro saiwanta, ta sake yin haka duk ta zaro saiwanta, sai ta jawo tafiya ki har gaban manzon Allah. Ta zo gaban Annabi, assalamu alayka ya Rasulullah. Balarabe yana rawan jiki ya ce kai min ka yadda muka sujjada? Ce a'a, ba wa kowa sujjada sai Allah. Bishiya koma inda kike, ta koma. To irin waɗannan abubuwa duka sun faru, manzo Allah kenan ya hana aiwa wani sujjada sai Allah. To amma akwai wan allazi yuharrifuna al-kalima an mawadhihi. Akwai mutane masu irin halin Yahudu, yuharrifuna al-kalima an mawadhihi, suna kauda ma'anan kalimomi daga wurin da Allah ya ajiye su. Wai in kai sunkuyi da kai ka gaida babban ka a yanzu ma, abin da aka kawo nan na Amerika da Ingila na raba kan musulmin nan, wai in ka durƙusa ka gaida mutum kai masa sujada, in ka sunkuya ka gaishe shi kai masa sujada. Shin don Allah durƙuso sunansa sujada da larabci? In ka zo sallah baka sa goshinka a ƙasa ba sai ka durƙusa, ka yi sallah? In ka sunkuya, sunkuyo sunansa in bai kai ruku'u ba da larabci sunansa inhina'u, bai kai ruku'u ba kenan. In ko ya kai ruku'u sunansa ruku'u, ba sujada ba. Zama kuma irin zaman kare yana da suna da larabci, jusuwu ake kiransa. In kuma ka kai goshinka ƙasa shi ake kiran sujada. Nan ma akwai khilafa wajen fuqaha'u, in hanci ya taɓa ƙasa sujada ta cika ko ko bai cika ba? Sai hanci ya taɓa ƙasa in ji waɗansu fuqaha, wasu ce a inda an aje goshi a ƙasa to sujada ta tabbata. To nan ma malamai sun ce a cikin furu suka ce mutum in ya zo ya yi ubansa sujjada ya kafa goshi a ƙasa ko malaminsa, me hukuncinsa? Yace hukunci sai tambaye shi, me yasa kai masa sujjada? Yace Allah ya ce mu je ma iyaye, shi yasa ni girma shi. Sai ai kai laifi, ai Allah bai ce musu sujjada ba. Sai a masa hukunci na ɗan ladabi, amma ba za ta ya ridda ya yi sujjada wa wani Allah ba. Saboda haka kar a riƙa kauda ma'anonin kalmomi don biyan bukatan waɗansu mutane. Idan mutum ya durƙusa sai ya yi sujjada, in ya sunku ya gaida babban sa sai ya yi sujjada. A kowane abu da sunansa da larabci da kuma hukuncinsa. In goshi ya taɓa ƙasa ka yi wani Allah sujjada, amma in ka durƙusa sunan abin durƙuso, in ka sunkuya sunansa sunkuyo. Wannan durƙusa wannan maza sun durƙusa gaban manzon Allah, mata sun durƙusa gaban manzon Allah, bai hana ba. Lokacin da maza suka durƙusa gaban manzon Allah, manzon Allah ya ba da labarin mutane, ya ce akwai wasu mutane za su zo ranar tashin kiyama fiskokinsu da haske kamar daren farin wata. Su ba annabawa, su ba shaida ba, amma Annabawa suna mamakin, suna sha'awarsu, sukan zo a sa musu kujeru masu haske su zauna a filin kiyama a cikin inuwa al'arshi. Sai wani balarabe ya taso caɗak ya zo gaban manzo Allah sai ya durƙusa ya ce sifhum lana ya rasulullah. Fa jasa arabiyun, jasa durƙuso kenan. Fa jasa arabiyun fa qala sifhum lana ya rasulullah. Mutanen nan sai ka sifanta mana su ya rasulullah. Yace hum jumu'un min nawazil qaba'il yajtamuna ala zikrillahi muhabbati aw kama qala in mahakama. Yace jama'u ne iri iri, kabilunsu daban-daban za su haɗu akan zikirin Allah da soyayyan Allah. Kaga namiji ya durƙusa ga manzo Allah kenan, manzo Allah bai ce tashi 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 ba, ya hana takriri kenan, ya tabbatar kenan. Ɗaya daga cikin hanyoyin samun addini guda uku: aqwal, af'al, taqrirat. Wata mace, manzo Allah yana wa mata wa'azi, yace mata daga cikin mutanen da za su yi azaba a lahira babu kamar namijin da zai biya buƙata tsakaninsa da matarsa ya shigo jama'a yana faɗin abubuwan da ke faruwa tsakaninsa da matarsa, ko matar da ke tarawa da mijinta ta shiga cikin mata ɗan uwanta tana tona asirin mijinta tana faɗin kaza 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 kaza, za su sha azaba a lahira. Sai wata mace aka ce fajasat fatatun ka'ibatun, sai wata mace mai ƙananan shekaru mai manya-manyan mama ta zo ta durƙusa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya rasulullahi hum yaf'aluna wa hunna yaf'alna. Ya rasulullahi abin da ka faɗan nan muna faɗi, mu ma matan muna faɗi. Annabi bai kora ba. Shi ko addini ana samun ta hanya uku ne wajen annabi. Abin da ya faɗa shi ya fi ƙarfi duk gaba ɗaya, da abin da ya aikata yana nuna halaccin abin, da abin da aka aikata a gabansa bai hana ba yana nuna ba mummuna bane, da mummuna da ya hana. To saboda haka kar aika yaudarar da mutane, ana musulmi ana haɗa su faɗa don biyan bukatan Amerikawa da Wahabiyawa yaransu. Sujada daban, durƙuso daban, sunkuyawa daban. In kace ruku'u yana kama da sallah, to ai tsayuwa ma farilla ne cikin sallah. In ka gaida shi a tsayen fa, kabbaran harama tsayuwanta farilla ne, karanta fatiha tsayuwanta farilla ne. In ka gaishe shi a tsayin ma ai baka fita ba kenan. Saboda haka abin addini kamar yadda yake rubuce, a zubar da maganganun haɗa faɗa. Abi addini yake rubuce, Allah ce la tuqaddimu bayna yaday Allah wa rasulihi. Muhammad Bello ya sunkuya ya gaida Abdullahi bai hana shi ba, baffansa. Amma mu a musulunci babu sujjada. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da ina umurnin wani ya wani sujjada, da na umurci mata su yi mazan su sujjada. Saboda haka a cikin musulunci babu sujjada. Zan nana ta sujjada je goshi a ƙasa duk da hanci shi na kikan sujjada da larabci. Kada ai muku yuharrifuna al-kalima amma mawadihi. Wa kharru lahu sujjada wa qala ya abati hadha ruya min qablu. Wannan shine mafarkin fassara mafarki na wanda tun ina yaro. Qad ja'alaha rabbi haqqan. Haƙiƙa yau baba, yau Allah Ubangiji ya mafarkin nawa gaskiya babana. Qad ja'alaha rabbi haqqan wa qad hasana biya. Kai baba mun daɗe rabe amsa an sha abubuwa da yawa baya raban mu baba. Wa qad hasana ni da tsakanina da Allah sai godiya, Allah ya kyauta mini. Wa qad hasana biya iz akhrajani min as-sijni, tun daga rabon mu da kai har yanzu na cikin Allah nake tafiya baba. Har kurkuku na shiga, Allah ya kyauta mini ya fidda ni cikin kurkuku. Idza kharajani min as-sijni, gashi yau da Allah ya cika min ni'ima ya ɗauko gabaki ɗaya ya kawo ku. Wa qad hasana biya idza kharajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi. Allah ya ɗauko daga ƙauye ya kawo ku nan Misra. Wato wannan ba zai saba da karatun da zamu karanta cewa ma arsalna min qablika illa rijalan min ahli qura, min ahli qura. Lokacin duk manzannin da Allah zai aika ba baya aikan ƴan ƙauye, sai mutane yake aika. To amma dangane da Misra, garin da suka fito ƙauye ne. Kamar mutumin Kano ne zai je Borno ko zai je Bauchi zan je ƙauye. To dangane da Misra ne ke kiran garin ƙauye, ba ƙauye bane inda suka fito, babban wuri ne. Wa qad hasana bi zakhrajani min as-sijni wa ja'a bikum min al-badwi. Allah ya kawo mini ku daga ƙauye. Wa ja'a bikum min al-badwi min ba'di an nazaga shaytan ya bayna ikhwati. Bai ambata wa babansa baganan duka da tutsa riga da jefawa a rijiya da sayarwa, duk bai ambata wa babansa don in yayi haka ya warware abin da ya fara da shi, la tasriba alaikum.
Riga na yafe muku, ba sauran laifi tsakaninmu. Saboda haka bai ambaci wannan ba don kar ya tada wancan magana. Allah ya kyauta mini, ya fidda ni daga cikin kurkuku, ya kawo mini Allah ya kyauta mini. إذا أخرجني من السجن وجاء بكم من البدو من بعد أن نزغ الشيطان بيني وبين إخوتي. Wannan abubuwa duk da baki da sun faru bayan shaitan ya shiga ya dan ɓata tsakanina da ƴan uwana. Bai faɗi dai komai ba. Bayan shaitan ya shiga ya dan ɓata tsakanina da ƴan uwana. Inna rabbi latifun lima yasha. Amma Allah Ubangiji na da lulufi yake. Allah da sauwaƙe lamura yake, da sauwaƙe lamura yake, da lulufi yake a cikin lamura. Inna rabbi latifun lima yasha. Innahu shi Allah, kamar yadda kace haka Allah yake, haka din Allah yake. Domin ka ce mini wa kazalika yajtabika rabbuka wa yu'allimuka min ta'wil hadith wa yutimmu ni'matahu alayka wa ala ali Yaquba kama atamma ala abawayka min qabl Ibrahim wa Ishaq inna rabbaka alimun Hakim. Dama kace inna rabbaka alimun Hakim, lalle ko innahu huwal alimul Hakim. Allah shine mai yawan ilimi, iliminsa ya kewaye komi, wanda yake akwai da wanda yake babu, wanda za a yi da wanda ba za a yi ba, duk ilimin Allah ya kewaye waɗannan. Innahu huwal alimul Hakim, shine mai yawan hikima a cikin dukkan shanunukan da ya hukunta a cikin lamarin bayinsa. Abin da ya jinkirtar, ya ga jinkirinsa ne shine hikima, shi yasa ya jinkirtar. Abin da ya gaggautar, ya ga gaggautar da shi shine hikima, shi yasa ya gaggautar da shi. Allah shine mai ilimi, shine mai hikima.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. Annabi Yaqubu ya, Annabi Yusuf ya ji daɗi, Allah ya cika masa ni'ima kamar yadda babansa ya ce timmu ni'matahu alayka. Allah ya cika masa ni'iman duniya da na lahira, ga kyan jiki, ga farin jini, ga annabci, ga ilimi, ga mulki. In an faɗi mulki, dukiya kan wani abu ne sai wanda kake so yake samu, kai mai mulki. Yana gode wa Allah kan waɗannan abubuwa. Rabbi ya Ubangiji na, kada ta na gode maka, na gode maka, ataitani minal mulki, ka bani wani abu daga cikin mulkin duniya. Mulkin duniya ashe rahama ne, ni'ima ce, dama abu a zuci yake. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna fil jasadi mudghatan idza salahat salaha al jasadu kulluhu wa idza fasadat fasada al jasadu kulluhu ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu, ala wa hiya al qalbu. Akwai wata tsoka a jikin dan adam, in ta yi kyau duk jikin ɗan adam ya yi kyau. In ko jikinsa ya yi kyau, maganarsa za ta yi kyau, aikinsa zai kyau, halinsa zai kyau. In ko wannan tsoka ta yi muni, to duk jikinsa zai yi muni, aikinsa zai muni, komai nasa zai muni. To haka mulki yake, a rahama ce, ni'ima ce a wurin musulmi, domin Allah ya ba annabawa mulki, da ba shi da ke ba zai ba annabawa mulki ba. Dangane da wannan, shi mulki abin da yasa Ubangiji ya kafa shi don a musulunci don ya kiyaye abubuwa guda bakwai. Abubuwa guda bakwai: mulki ya kiyaye addini, mulki ya kiyaye hankali, mulki ya kiyaye rayukan jama'a, mulki ya kiyaye dukiyar jama'a, mulki ya kiyaye jinin jama'a, kada wani ya sare hannun wani ya kwana lafiya, ko ya fasa kan wani jini yana zuba ya kwana lafiya. Mulki ya kiyaye mutuncin mutum, mulki ya kiyaye iyalan mutum. Ba wanda zai zo ya ga ‘yarka mai kyau ya sa ta a gaba ce kai magana in gani, ko ya ga matarka mai kyau ya sa ta a gaba ce kai magana in gani. To wannan mulki yana kiyaye waɗannan. Haka zan nanata: kiyaye addini, kiyaye hankali, kiyaye rai, kiyaye dukiya, kiyaye jini, kiyaye iyalai, kiyaye mutunci. Ma'anar mutunci shine a zamanin yanzu ake cewa ina kilemin ka ɓata mini suna. Mulki yana kiyaye wannan. To amma mulki irin na nasara ba irin na musulunci ba, yana kiyaye guda biyar ne. Baya kiyaye addini. Shi ya ce mulki ba ruwansa da addini, shi inji nasara ba. Yace mulki ba ruwansa da addini, saboda haka ba ruwansa da addini shi mulkin nasara. Kuma baya kiyaye hankali, don shi nasaran ma yana shan giya, saboda haka shi baya ganin kamar shan giya laifi ne, balle kiyaye hankali.
To guda biyar ɗin nan su ne bambancin tsakanin mulkin zamani da mulkin musulunci: kiyaye rai, kiyaye dukiya, kiyaye jini, kiyaye iyalai, kiyaye mutunci. To wannan shine mulki irin na zamani wanda ake ɓaɓatu cewa ana son dimokuraɗiyya, ana son dimokuraɗiyya ɗin, ko da yake har ya zarce ma yadda ake so. Wai a samu ƴanci, ƴanci ba har wurin Allah, ka samu ƴanci har wurin Allah. In kai sallah ba, in baka yi sallah ba komai, ƴancinka ne. In ka sha giya baka daki kowa baka zagi kowa ba komai, ƴancinka ne. In ka nemi wata mace wanda ba ta da miji ita ta yarda ko, ƴancinka ne. In ka kwanta da ƴar wani, in likita ya ce lafiya lau baka yi mata, baka ji mata ciwo ba komai, ƴancinka ne. Wannan shine dimokuraɗiyya. To ba ruwansu da addini su, wa'annan abubuwa su ne bambancin wajen mulki dai. To a dangane da wannan muna roƙon gwamnatin tarayya ta ji tausayin ƙasarmu. Abinci bana ba shi da yawa a gonaki, mu ne manoma, ba mu samu abinci a gonakinmu ba. Ta dubi wannan abu ta yi maganinsa, domin dukkan ƙasa iyalanta ne. A bambancin in za ta turo abinci daga ƙasar waje, in za ta nemo yadda za ta nemo ta ba mutane, to in an ce saboda tsadan taki ne wannan damana da ta wuce shi yasa abin ya gagara, to bana tsadan takin zai fi na bara domin ya koma hannun kasuwanci, kuma kuɗin da za a sai takin ya yi wuya domin gonaki ba su yi kyau ba. Saboda haka gwamnati ta ji tausayin mutane, alal akalli ta ba da dama masu ƙarfi su shigo da wani abinci saboda a ɗora wannan karaya. Gaskiya ne hana shigo da abinci za a koya wa mutane noma ne su zauna akan ƙarfinsu, amma ai sai damana ta yi kyau. In damana ba ta yi kyau ba dole sai a taimaka. Dama bambancin tsakanin gwamnatin Allah da gwamnatin mutane, Allah ya yi mana bayani, ya ce ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'buduni ma uridu minhum min rizqin ma uridu an yut'imuni. A gwamnati sukan kasa mutane su kashi uku. Akwai ƙwararru waɗanda suke mazaje sai baba ta gani, masu ɗamara kenan, su ne sojoji da dukkan mai ɗamara sai baba ta gani. Su ba kuɗi suke kawowa ba, a su ne gwamnatin masu kiyaye zaman lafiyan gwamnati tun daga shugaban ƙasa har manyan gwamnati har zaman lafiyan cikin ƙasa, sai baba ta gani. To waɗannan su ne kaɗai Allah ya ɗauka cikin bayinsa. Sauran guda biyu ce shi ba ruwansa da waɗannan, ma uridu minhum min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Sauran kuma ƙwararru wajen aikin gwamnati ko masu amana, ƙwararru masu amana su ne waɗannan masu yin kowane aiki dai na gwamnati, ƙwararru cikinsa, da kuma mutane da suke lura da economic, abincin ƙasa da hanyoyin ci gaban ƙasa, su ma su zama ƙwararru, ma'aikata ƙwararru masu kawo abinci gaban ƙasa, su aikin gona, su abubuwa dai na sana'a masu ciyar da ƙasa gaba. Shine ma uridu min rizqin wa ma uridu an yut'imuni. Masu kula da kawo kuɗi da masu kula da abincin ƙasa, Allah ba ruwansa da waɗannan. Yace shi masu kula da shi masu sai baba ta gani ɗin nan, aman huwa qanitun ana al-layli sajidan wa qa'iman yahdharu al-akhirata yarju rahmat rabbih. Sallah ibada shine Allah yake so a yi masa. Saboda haka muna roƙon gwamnatin tarayya ta ji tausayin yan ƙasa, abinci ba zai isa ba bana, domin mu ne manoma, mun gonakin mu ba su yi kyau ba. Allah ya kiyaye mana, Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah mana gafara, Allah jikan iyayenmu, jikan iyayen iyayenmu da malaman.
Aqib TV, ku danna mana subscribe sannan ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.